An ce ka ce.
A kashin kashe da shugaba Tinubu ya rasa da sabon kantoman gwamna na jihar Rivers da zai dafe madafi ko na watanni 6 tashin farko. Da aka ji minista na shari'a Lateef Fagbemi yana tabbatar da cewa babu wata jiha ko gwamna da zai kare musu muzurai da zare idanu da karya doka. Har ma a cewa shi dai kuɗi mallaka gwamnatin jihar Rivers fa yanzu za a danka wa kantoman ne ya ci gaba da juya su. Da aka ga tsohon gwamna Simi Fubara ma dai ya tattara 'yan koma ya bar fada gwamnatin jihar Rivers.
Ana ci gaba da zazzago mabambantan hujjoji game da dakatarwa da shugaba Tinubu ya yi wa gwamna Simi Fubara da 'yan majalisar dokokin jihar Rivers, inda aka ji babban lauyan gwamnatin tarayyar Najeriya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi yana zayyano cewa gwamna Simi Fubara ya kasa saisaita matsalolin siyasar jihar Rivers ne, yayin da a gefe guda shi kuma aka ji shugaba Tinubu yana tabbatarwa da duniya dalilan dakatar da gwamnan da ya ce saboda dai ayyukan ta'addancin da suke ta ƙara kamari a jihar Rivers din ne har aka fasa bututun mai yasa aka dakatar da shi. Sai dai kuma su irin su Omoyele Sowore da kuma Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP suna ganin kawai dai shugaba Tinubu yana so ya kawar da hankalin 'yan Najeriya ne da waɗancan hujjoji, amma dai a fakaice ƙoƙarin karɓe ikon jihar Rivers ɗin yake yi saboda zaɓen shekarar 2027 da ke tafe.
Zaman zauren majalisar dattijan Najeriya da wakilai a Laraba na ya kasa tattauna batun samar da kantoma a jihar Rivers da shugaba Tinubu ya yi. Domin sa'ilin da majalisar dattijan Najeriya ta ɗage zaman camare majalisar wakilai tare Najeriya. Yan majalisu mata da gari da bayan sanadai suka fara luguda laban da dole dole a kashe kashe aka ɗage samar. Har ma dai an haƙi ta jam'iyyar PDP tana mika kokon bara na cewa shugaba Tinubu ya yi wajen janye dokar ta ɓacin da ya kakaba wa jihar Rivers.
A ƙarshe dai ita ma jam'iyyar PDP reshen jihar Rivers ta fusata, har an ji tana barazana cewa matuƙar rikicin siyasar jihar Rivers ɗin ya ci gaba da kamari za ta tabbatar da takowar ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, saboda ci gaba da zaman sa a cikin jam'iyyar PDP ba abin alkhairi yake aikata mata ba.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Laraba na 3905 tintin. Maganar kai kawo na lugudan da madai bayanai da ke kare kai na kan sanya dokar ta ɓaci a gwamnatin jihar Rivers na nunar da cewa da ya tsuguna ba ta kare ba, domin da an wayi gari jam'iyyar APC a tare ƙasar ita ma dai ta bulla. Tana shinshina wa shugaba Tinubu jihar Osun da cewa dai ai san makal ne gwamna Adeleke da gwamna Simi Fubara, domin dai duk dokoki aka zartar suka ƙi biyayya. Shi ma dai gwamna Adeleke an zartar da hukunci amma kiri da muzu ya ƙi bi. Da APC ta bakin sakatar ta Ajibola Bashir ke tabbatar da cewa ya kamata shugaba Tinubu ya sanya dokar ta ɓaci a jihar Osun. Wannan furci dai ya jawo su kan lamirin bayanan da gwamnatin jihar Osun da ta bulla tana tabbatarwa da Bashirin cewa tsari na jihar Rivers fa ba jihar Osun ba da adaka babu yadda za a yi ya yi kutse da shigegen faɗi shugaba Tinubu cewa ya kamata a ƙara sanya dokar ta ɓacin a jihar Osun. Ba matsala muke da shi ba, ba wani abu muka yi na laifi ba. A da haka ba mu ga dalili da za fara kira-kiran cewa ya kamata mu ma ba mana dokar ta ɓacin nan ba. Cako a gefe guda kwamiti da gwamnatin tarayya ta kafa domin ya bibi gidajen gyaran hali ne da ya bullo yana tabbatar da cewa ya fa leƙa gidajen halin fa ya same su dama-dama babu tsari mai kyawun gasken da ya kamata a ce ‘yan gidajen gyaran halin suna zama irin waɗannan wurare. A cewan jagoran kwamitin babban Najeriya Olawale Fapohunda, dole dole ne su fito ƙarara su tabbatar da ministan shari'a hali da yanayi da gidajen gyaran hali ke a ƙasar nan.
Domin dai suna hali fa mummunan da bai kamata ce an ci gaba da al'umma suna rayuwa irin waɗannan wurare ba. Can kuwa daga gaban kuliya manta sabon da ke sauraron kai kawo da ake tsakanin Sanata Natasha da aka dakatar da ita da Godswill Akpabio ne. Alƙalima kenan cewa ɓangarorin biyu dai sun yi rigabza a yunƙurinsu na ganin an janye umarni da kotu ta ba da a kan batun. Bayan da ya kai kawo da karanto sashika na kundin tsarin mulkin ƙasa da ma dai na dokan majalisa kan hali da yanayi da ake ciki. A kashen kashe dai mai shari'a Egwuatu ya ce ya riga ya ji kowane ɓangare kuma ya ajiye batun, ba zai hukunci a kan batu da aka tattauna ba sai zama na gaba. A gefe guda kuwa ita jam'iyyar APC ce dai ta tana tabbatar da cewa maganan kundin ƙudurorinta da ma dai manufofinta nan ba da jima ba za ta girke wa 'yan Najeriya. Da jagoran cibiyan jam'iyyar APC Dr. Lare Adebayo ke tabbatar da cewa mun riga mun yi tsari na tabbatar da cika wannan kundi da bayanai na ilmomin da al'ummar Najeriya za su kwankwada. Kuma nan ba da jima ba za mu yi ƙoƙari wurin tabbatar da cewa mun kaddamar da shi domin al'umma su amfana a demokaradiyyanci.
To sai dai can kuwa game da ziyarar da aka hangi shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya, Sanata Godswill Akpabio ya ziyarci ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a gidansa da ke birnin Abuja. Ziyarar dai ta shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya, Sanata Godswill Akpabio na zuwa ne cikin wata sanarwa da aka ji mai magana da yawun ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, Lere Olayinka, yana mai tabbatar da duniya a shafin Twitter da ya koma X a yanzu. Wanda har ma aka ji rahoton yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa Olayinkan ya rubuta cewa shugaban majalisar dattawan tarayyar Najeriya da ba a saba ganin sa ya kai ziyara irin wannan ta bazata ba. Sai kuma gashi kwatsam an hange shi ya kai ziyara ga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a gidansa a birnin Abuja. Sai dai kuma har zuwa wannan lokaci ba a samu ainihin gaskiyar lamari da ya sanya shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya Sanata Godswill Akpabio ya kai wa ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ziyarar ta bazata ba.
Ɗan Najeriya da ya hango shugaban majalisar dattaban Najeriyawa Akpabio a gidan ya samu a babban tarayya Abuja ana darawa. Da ma dai tafawa kyakyacewa yi da dariya ya ce siyasa sai Najeriya da Najeriyawa. An je shan shayi kenan an riga an garbos. Ciyayya ta yi gwaɓi in ji ɗan Najeriya. Yo siyasa kenan ji ɗan Najeriya, shugaban majalisar dattijai ɗan APC, ministan babban tarayya Abuja ɗan PDP, amma an haɗu a gida. Kuma ma wai shugaban majalisar dattabai ne yake kai ziyara wa minista. Wanda majalisar dattaban ita ta tantance ministan kafin ya zamo minista. Magana ke ta Najeriya Najeriyawa, tsari an daidaita shi kuma ya tafi. Kowa yana amfana. Shi yasa ya kala kuzin jiɗan Najeriya. Haka dai PDP za ta riƙa kallon ya zamu Nana. Ya zama mata kadangaren bakin tulu. Shi bai fita ba kuma yana nan a jikinta yana ƙara dama mata ruwa.
Duk ƙaramar hukumar Kubau ɗin jihar Kaduna kuwa matashin ɗan siyasa Alhaji Yusuf Maraskiya ne ya sake dawowa domin tsifar kalaman tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad Rufai da ya ce idan ma dai ana duba da irin abubuwan da suka faru a gwamnatin ta Malam Nasir Ahmad Rufai, za a gane cewa bai kamata ma wani mutum ya sake kallon Malam Nasir Ahmad Rufai a matsayin wanda zai cire shi daga cikin damuwa ba, saboda irin yadda tsohon gwamna Nasir Ahmad Rufai ya jefa al'ummar jihar Kaduna cikin damuwa.
Mun zaɓi tsohuwar gwamnati, wai ta tashi mun tashi ba da azalinta irin malamin makaranta ba fansho ba gratuity, sarki an kore shi aiki, wai yanzu ka dawo ka ce ka koma SBB ka canza hika, wai dan rashin imani.
Alhaji Yusuf, baka tsoron kada a ce wannan butulci ne kuke ma tsohuwar gwamnati, kasancewar gwamnati ce wacce aka yi ittifaki ta baza ayyukan raya ƙasa birni da karkara a jihar Kaduna?
Da ka ta taka maka bai ta je gyara wurare guda uku kamar cikin garin Kaduna, Zaria, Kafancan. Amma ya ce shi ya san mutane ne ma karkara, shi ne ɗauki ma mutanen karkara mahaukata, kuma ƙuri'ar shi tana karkara. Yanzu ne zai gane cewa asara da ya saki mutanen karkara. Wa ima aiki, wasu lokar gama ima aiki? Ita ke nan lokar gama din da a ɗan yi zanen zane a Kubau. Ina ne bayan Kubau kuma sai ina ne? Ƙarya ce, dukkan rubutu na kwashe kuɗi. To don haka al'umma sun farka da kamar wallahi wayannan maganar da nake da kai a program a gidan rediyo Nagarta, wa billahi allazi lokal gama 23 nan ba inda ba a kira na cewa yau da zan koma zan je in tsaya takarar gwamna a bar hima kawai Nasirin a SDB, wallahi suna ba ya kashi. Mutane ba su san ciwon kansu.
Suna ƙoƙari su tsaye da ɗan takara mai farin jini wanda zai Iya muku kancal a lokacin zaɓen nan da ke tafe?
Kowa za su tsayar. Wallahi duk mutumin da za su tsayar jihar Kaduna zalimi ne. An dai SDP ne, wallahi an dai a jihar Kaduna ne azzalimi ne. Mu mun san azzalimi ne. Idan ka tambaye ni wane ne suke so za su tsayar, kowa za su tsayar. Allah sa ma su tsayar da ɗan kuma ka gani inda za mu yi da ɗan kuma wurin wallahi. Saboda muna da yanci, ko ina da yancin kanshi. Duk ɗan siyasan da yake jihar Kaduna a idan muna kallo irin ina gaya maka irin wayannan, akwai su a kanta, akwai irin su Buba, akwai irin su Manira, akwai irin su Mai Rago, akwai irin su Aminu Shagalinka, akwai irin su Funkuyi. Ya ci mutuncin su. Yanzu kamar Aminu Shagali speaker wulaƙantar da shi. Yau ina gari ya waye, wallahi sai ya gane ba ido. Ina ne ƙuri'a take? Nan ƙuri'a a fito kuma wurin. Wallahi tallahi sai mun yi kata kata da ababen jarida. Duk mutumin da ya jihar Kaduna ya san abin da yake yi, ba sa kare bane, mun san ciwon kanmu.
Ina kiran ka ga jama'ar jihar Kaduna, musamman game da wannan jam'iyyar da ta kunno kai mai farin jini da jama'a suka fara ruguguwa ko rigirgen karɓanta suna shiganta a wannan jihar?
An ana sallah ba a magana. Yan jarida, ka sani duk wanda ga ina rige-rige shiga SDP na neman mukami ne. Wallahi ba mutumin kirki ba ne. A garin su an kaje ba zai iya cin zaɓen garin ba. Saboda yana yi ne don me? Don ya samu mukami. Shikenan ka samu mukami yau siyasa an baka da mukami yana ɗaukar ka sakare. Ba wai mukami ne siyasa ba, an Allah ya so wadata ka da wadatar sun zuci, wallahi za ka ci abincin ka ka koshi. Da haka ina kira ga al'ummar jihar Kaduna. Wallahi al'ummar jihar Kaduna kuma kanku. Ya manere. Allah ba ku gwamna na gari da jirtice mai kishin ku. Wallahi idan ku zuba ma idan ku kasa, wallahi ku ne za ku ga haure ne muku. Ku kuma matasan jihar Kaduna, ni dan uwanku ne matashi, dan siyasa, wanda na san ciwon kaina.
Matashin ɗan siyasa Alhaji Yusuf Maraskiya daga karamar hukumar Kubau ɗin jihar Kaduna kenan, lokacin da yake ci gaba da tsifar kalaman tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad Rufa'i bayan koma sa jam'iyyar SDP da kuma wasu batutuwa da tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmad Rufa'i ya ce dai ya samar a jihar Kaduna, inda aka ji Alhaji Yusuf Maraskiyan yana mai karaca idan ma dai aka duba irin abubuwan da tsohuwar gwamnatin ta Malam Nasiru Ahmad Rufa'i ta yi wa al'ummar jihar Kaduna, musamman ma mutanen karkara, to babu wani wanda yake da hankali da tunani da zai ƙara bin dokin baki na Malam Nasir Ahmad Rufa'i ya sake kai shi ya baro.
To sai dai daga fadar shugaban ƙasa a Laraba nan alkalima ne yake na da cewa ƙarshen kashe dai shugaba Tinubu ya rantsar da sabon kantoma na jihar Rivers da zai dafe madafi ko na watanni 6, mataimakin Admiral Ibok Ete Ibas. A wurin rantsarwa ɗaya an ga ministan shari'a Lateef Fagbemi da babban sakataren fadar shugaban ƙasa Hakim Muri Okunola. Tuni dai shugaba Tinubu yawan kalar da gwamnati Simi Fubara da mataimakiyar shi. Inda a ƙarshen kashe ma dai akan go minista na shari'a Lateef Fagbemi yana tabbatar da cewa mun yi riko ne da sashi na 305 da biyar cikin baka da kundin tsarin mulkin 1999 da aka yi buga-buga. Kuma ma dai yanzu dole dole mu tabbatar wa da gwamnatin jihohi tare ƙasar nan cewa ba za mu lamunci wani gwamna ya ce zai tattake ƙarfi na gwamnatin tarayya da ma dai yunkurin da malmala mana ruwa tsarin shugabanci ba. Za mu tabbatar da ganin cewa dole dole an bi doka da oda a Najeriya. Lateef Fagbemi ya ce a kul wani gwamna fa ya yi yunkurin shata kara gwamnatin tarayya za ta karya. Kuma tunin ma a cewan minista na shari'an kuɗi da za a hankaɗa wa jari ba za a hankaɗa shi ne wa kantomar rukon da zai ci gaba da kanta ma'aika da shi. Tun ma da ya rahotanni kenan da cewa gwamna Simi Fubara na Rivers ya tattare nashi ya nashi da iyalan shi ya bar fadan gwamnatin jihar Rivers. Idan aka ga tankokin yaƙi na sojoji suna kai kawo bayan da aka ji gwamnatin tarayya tana suka lamirin gwamnati Simi Fubara da cewa shi ya janya aka samu fashewan bututun mai, domin kuwa shi ya hargitsa 'yan kabilar Ijan da ke ɗaukar cewa za su tada tambutsai ma da ma aka cire Simi Fubara a matsayin gwamnan jihar Rivers. An dai ji gwamnatin tarayyan tana tsame in ya samu da cewa ba fashi ya ja wannan jallijoga da ke faruwa da gwamnati Simi Fubara a Rivers ba. Magana ce da ita cewa duk ƙoƙarin shugaba Tinubu ne ya yi sulhu, amma gwamnati Fubara ya ƙi yadda a yi sulhun. Yana ta tada tagagi da tada hargitsin da dolen dole dai gwamnati tarayya ta ga cewa dole abu doka wurin ladabtar da shi da ma dai tabbatar da garcewa an ceto jihar Rivers ɗin daga yunkuri na durƙushewa.
To sai dai can kuwa ana ci gaba da mayar da martani da cece kuce da faɗin albarkacin baki game da dakatarwar da aka hange shugaba Tinubu ya yi wa gwamna Simi Fubara na jihar Rivers da dukkanin 'yan majalisun dokokin jihar ta Rivers, wanda har ma aka je sanarwar ta shugaba Tinubu tana tabbatar da duniya cewa gwamna Simi Simi Fubaran da mataimakinsa da ilahirin 'yan majalisun dokokin jihar Rivers dai an riga an dakatar da su har na tsawon watanni 6 masu zuwa. Matakin da shugaba Tinubu ya ɗauka dai ya bayar da damar ci gaba da cece kuce da tofa albarkacin baki a jihar ta Rivers da muhawarar lugudan laɓa ga sauran jigajigan 'yan adawa da 'yan siyasa a Najeriya. Sai dai kuma shi tuna aka ji babban lauyan gwamnatin tarayyar Najeriya, kana ministan shari'a Lateef Fagbemi, yana tabbatar da duniya wasu dalilai da ya ce su ne da suka janyo cewa shugaba Tinubu ya ga cewa gware ya ɗauki matakin dakatar da gwamnan da mataimakinsa da 'yan majalisu, saboda irin yadda ake ta samun rikicin siyasar a jihar Rivers ɗin da ya kamari da yake ci yake cinyewa. Wannan kuma rikicin siyasar da wasu daga cikin 'yan Najeriya suke ganin cewa shi ma da yana da nasaba da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, da yake ta shiga yana fita yana kitsa matsaloli a game da siyasar jihar Rivers ɗin. Da hakan ne ya sanya shi ma dai shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yanke shawarar dakatar da gwamnan da mataimakin shi da 'yan majalisu, yayin da a gefe guda kuma aka ji shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yana tabbatarwa da duniya cewa babban dalilin da ya sanya ma ya dakatar da gwamnan da mataimakin shi da 'yan majalisun jihar shine na irin yadda rashin tsaro ke ci gaba da ɗaukan sabon salo a jihar ta Rivers ɗin, da ya ce har ma dai an samu damar fasa bututun mai, wanda hakan yake ganin cewa gwara dai kawai a karɓe ikon daga hannun gwamna Simi Fubara, saboda ganin cewa ya kasa saita dukkanin matsalolin tsaron da ake fuskanta a jihar ta Rivers baki ɗaya. Yayin da a gefe guda su kuwa 'yan adawa a tarayyar Najeriya irin Sale Atiku Abubakar da kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar nan ta AAC Omoyele Sowore suna ganin cewa kawai shugaba Tinubu dai yana ƙoƙarin kawar da hankalin 'yan Najeriya ne da irin waɗannan hujjojin da suka ce ba su da ƙarfi, da kuma ma ai an taɓa samun irin wannan makamancin hakan ta taɓa afkuwa a lokacin shugaba Goodluck Jonathan, wanda aka saka dokar ta ɓaci a jihohin Borno, Yobe da kuma Adamawa da suke fuskantar matsaloli na 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram. Amma kuma duk da haka dai a wancan lokaci shugaba Goodluck bai ɗauki matakin dakatar da harkokin demokradiyya a jihohin baki ɗaya ba. Inda aka je Alhaji Atiku Abubakar a cikin wata sanarwa da ya fitar cikin shafinsa na Twitter da ya koma X a yanzu, yana mai ƙara tabbatar da duniya ne cewa kawai shugaba Tinubu yana ƙoƙarin ya kawar da hankalin 'yan Najeriya ne kuma ya samu damar karɓe iko na jihar ta Rivers ɗin tun kafin zaɓen shekarar 2027 da ke tafi. Yayin da a gefe guda shi ma dai an ji Omoyele Sowore yana mai tabbatar da duniya cewa shi ma dai yana ɗaukan hasken cewa shugaba Tinubu dai yana ƙoƙarin gudanar da wani aiki ne ta ƙarƙashin ƙasa game da jihar Rivers ɗin da yake tunanin cewa idan dai har Allah ya kai mu zaɓen shekarar 2027 bai riga ya dafe ikon ta ba, to da wuya ya sake samun tarin tulun ƙuri'un da za su tabbatar masa da ya sake koma kan mukamin shugabancin ƙasa Najeriya. Ya sanya ya ɗauki wannan mataki na ganin cewa ya karɓe shugabancin jihar Rivers ɗin tun wannan lokaci.
To sai dai asalin da ake ci gaba da cibaɗakin cilkuwa kan zamar da kantoma a jihar Rivers da ya kama aiki yanzu haka. Jam'iyyar PDP da gwamnonin ta na dai suka tattara suna tunkuɗa ƙoƙon bara wa shugaba Tinubu cewa ya yi wa talla ya janye dokar taɓacin da ya kakaba wa jihar Rivers. Za su yi dukkan maiwa na tabbatar da cewa an bi doka da oda a jihar ta Rivers. Jagoran gwamnatin PDP, gwamna Bala Muhammad na Bauchi, ya ce karya doka ce magana dokar ta ɓaci. Domin dai ma daman aka ci gaba da aka fa yunkuri ne na murɗe wuyar demokaradiyya da ba zai da demokaradiyyar Najeriya ɗa mai ido ba. Ƙungiyar lauyoyi ita ma dai ta ɗaya kar aka cewa ba ta lamunci wannan dokar ta ɓaci da aka sanya a Rivers ba. Haka zalika hangi Atiku Abubakar na PDP da Peter Obi na Labour Party. Su ma dai sun gangame suna sukan lamirin dokar ta ɓaci da ce wasu dai an tattake doka kuma ya saba kundin tsarin mulkin ƙasa. A dakatun wuri shugaba Tinubu ya janye dokar ta ɓacin da ya sanya domin dai ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Su ma dai jiga-jiga aikin kudu maso kudancin ƙasar nan su bala suna tabbatar da shugaba Tinubu cewa ya dai kamata a ƙara kuma teburin sulhu domin tattauna wannan batu da yin matsaya, domin dai sanya dokar ta ɓacin zai jawo na kasu wa jagoranci a jihar Rivers ɗin kuma ba zai haifar wa da jihar Rivers ɗin ɗa mai ido ba. Sai dai fafutukan majalisar tarayyar ƙasar nan na ganin ta tattauna batun dokar ta ɓacin ya ci karo da tasgaro, domin dai majalisar da ta Najeriya ta ɗage zama da ta ce a zama na gaba ne dai za ta tattauna wannan batu. Majalisar wakilai ma dai da ta zauna domin tattauna batun ba a samu 'yan majalisa da daman gaskiyar da za a tattauna batun ba. Amma dai tunakan 'yan majalisa biyu mata daga jihar Rivers da Bayelsa suna ɗaya kara da ta da tambutsa cewa ba su lamunci abin da ke faruwa a jihar ta Rivers ba. Tuni dai minista na tsaro Bello Matawalle shi ba da aka geshi ya yi zambar ma yana tabbatar da cewa sun kalli kawai doka da oda zai ragargaje a jihar Rivers zai sanya suka ɗauki mataki domin tabbatar da gan cewa an kare rayuka da dukiya al'ummar jihar Rivers.
Jam'iyyar PDP a jihar Zamfara ta balata nasu kalamirin Bello Matawallen Maradun da cewa babu yadda za a yi wannan furici da cewa tattaki doka shi ne hanyoyin da zai samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Da cewa shugaban PDP a jihar Zamfara Jifo Jamilu, abin mamaki ne dai wannan dokar ta ɓaci da janye Simi Fubaran, domin dai wannan takyakin bil'adaman ne da kuma karya wuyar demokaradiyya da bai kamaci a ce duk masu ƙaunar demokaradiyya su aminta da hakan ba.
Duk can kuwa shi ma dai an ji tsohon gwamnan jihar Rivers kuma tsohon ministan sufuri Chibuike Rotimi Amaechi shi ma ya balle na mai da martani da kakkausan murya game da matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka akan gwamnan jihar Rivers da mataimakinsa da kuma majalisar dokokin jihar. Da aka ji tsohon gwamnan Rotimi Amaechin yana mai kara da cewa gaskiyar magana dai matakin na shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mataki ne wanda bai dace ba, wanda har ma aka ji cikin wata sanarwa da ya fitar a cikin safe wani rana ta Laraba, Rotimi Amaechin yana mai ƙara bayyana ra'ayinsa akan matakin na shugaba Tinubu da ya ce gaskiya an sabawa mulkin demokradiyya da kuma kundin tsarin mulki na tarayyar Najeriya, saboda dai a cikin kundin tsarin mulkin na tarayyar Najeriya bai ba da damar da za a ɗauki mataki irin haka gaba gadi ba, ba tare da an baiwa majalisun dokokin ƙasa na tarayyar Najeriya su gudanar da bincike kana su tabbatar da sun yanke hukunci na abin da ya kamata a yi. Saboda haka ne ma da aka ji tsohon gwamnan jihar Rivers ɗin Rotimi Amaechi yana ƙara miƙa kiransa ga majalisun dokokin ƙasar nan da kuma gwamnonin jihohi da sauran masu ruwa da tsaki da ya ce ya kamata dai su fito fili su faɗa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu gaskiya akan yadda mulkin demokradiyya yake da kuma irin matakan da ya kamata a ce an ɗauka idan irin hakan ta faru. Yana mai ƙara cewa abin da ya fi dacewa ma dai shine a miƙa majalisun dokokin ƙasar na tarayyar Najeriya wannan batu su tattauna a zauren majalisun dokokin, kana daga bisani su tsaye da matsaya na goyon bayan wannan mataki ko kuma watsar da shi. Saboda hakan dai shine abin da ya fi dacewa, wanda har ma aka je na mai karaca koma dai a kundin tsarin mulki na tarayyar Najeriya sashi na 188 bai ba da damar a tsige wani gwamna ta hanyar fito na fito ko san zuciya ba tare da an bi tsarin doka ba. Rashin kuma bin tsarin da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike yake wa jam'iyyar PDP reshen jihar Rivers din ne ya sanya aka ji ta mahar jam'iyyar PDP reshen jihar Rivers din ta bara a wannan rana tana yin barazanar tabbatarwa da ministan babban birnin tarayya Abuja cewa matukar dai idan dai har aka ci gaba da samun rikicin siyasa a jihar Rivers din bai dakata ba a haka ya ci gaba da ɗaukan sabon salo, to gaskiyar magana dai za ta wurgar da ƙwallon mangwaro kawai don ma dai ta huta da kuda. Tana mai ƙara cewa irin yadda Nyesom Wike ke gudanar da al'amura da kuma matsalolin da yake kawo a cikin siyasar jihar Rivers, lokaci yayi da ya kamata jam'iyyar PDP ta fito fili karar ta faɗa masa gaskiya akan irin kitsa babba da kuma kitimurmurar da yake haɗawa jam'iyyar PDP, wanda kuma jam'iyyar PDP take ganin cewa zaman ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a cikin jam'iyyar PDP ba shi da wani amfani, saboda dai dukkanin wasu abubuwa na cin mutuncin jam'iyyar PDP sun riga sun bayyana wanda ministan babban birnin tarayya Abuja yake aikatawa jam'iyyar PDP, da jam'iyyar PDP ta ce gaskiyar magana dai dole dai ta fito ta shafawa idan ta toka da ƙara faɗa masa cewa idan dai har aka ci gaba da samun matsalolin siyasar a jihar Rivers, gaskiyar magana dai za ta tsige shi ta wurgar da shi gefe guda. Wanda har ma aka je muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na jihar yana mai ƙara cewa Martin Amaewhule da yake sauraron dukkanin wasu abubuwa daga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, hakan ne ya sanya suka rikirkita dukkanin majalisar dokokin jihar ta Rivers, inda har ma suka yi ikirarin cewa sun tsallake daga jam'iyyar PDP sun koma jam'iyyar APC, wanda jam'iyyar PDP ta ce kuma wani ma dai wani kuskure ne.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu aro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zakata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni tana hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakon na farko ya fara ne da cewa Allah mun gode maka jam'iyyar PDP, Allah ya fara tona muku makiyanku, dama can da su aka tara aka cutar da jam'iyyar ta PDP, kamar irin su Sanata Shehu Sani da suka koma jam'iyyar APC. Sakon Abdujali unguwar Karfe Zaria City. Sakon mana gaba ko ya ce gwamnan jihar Katsina ku taimaka ku yi haɗin gwiwa ku yi mana hanya daga Gangara ya zuwa Danja. Sakon Sana Ladi shugaban matasa unguwar Sarkin Fulani Giwa. Mai wannan sako ko ya ce an ce ka ce ku roƙa mana mai girma gwamnan jihar Kaduna da ya binciki makarantar sakandare ta Wazata, ba ginin ajujuwa ballantana katanga. Sako daga Mustapha Wazata. Salaman ce ka ce muna godiya ga 'yan siyasar mu na Kaduna da Zaria, an yi mana gyaran gadar Rafin Yashi. Sakon Hassan Ahmad unguwar Fafa Rafin Yashi Zaria. Tasi Ayuba Rafin Sarki ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi. Shi kuwa Jibrin Makera Dutsen Abba Zaria ya ce muna kira ga talakawan Najeriya.
Idan zaɓen shekarar 2027 ya zo, su zaɓi wanda za su ceto su ba wanda za su ƙara kashe su ba. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki miki akan madafiko ne kamata sun ci ɗaya musu da kwanakin da sai akan madafiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Laraban nan kwanaki sun dawo 800 kacakal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gamo na katari babu kiran kuda gida ba tsigo suka madafiko ba mutuwa ba ta zo ta an gabatar sanda ke faɗaɗa akan madafikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa ana katanta ɓoye ma na malaga'un hauro biya. Dan ba ta sai kunkure ba hauro biya ake yana wayo ne bonin baɗaɗa. Musamman ma dai ba hauro biyan darewa ya hauro biyawa ba dina innan shi ya azurwaju a azulmiya azulmiya da ƙurƙawu na dubun bibiya da dadishirin ukwawa. Ya kiba tumba hauro na mallam bugar dangirai na fafa lolo ya zage ragai da azurwajen na mai na ji da hu a tabahwari mai yayi ta kayan. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.